Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Shi shedan, ɗaya daga cikin hanyoyin da yake bi domin ganin ya kai mutum tun daga fakan sabon Allah har zuwa kafirci. Idan mutum ya fara laifi aji ɗaya kenan, to abinda shi ɗan ke so ya saba da laifin, ya saba da laifin, ya saba da laifin, ya zama addicted a cikin wannan laifin. In bayan gari ne, ya zama kullum sai ya je, sai ya je, sai ya je, sai ya je. Idan wiwi ne, ya zama kullum sai ya sha, sai ya sha, sai ya sha. Idan waɗannan tsafe-tsafe, bokaye, 'yan sihiri da sauransu, ya zama malaman yanzu sun zama malamansa, duk abin da zai sai ya yi. To lokacin da yake cikin wannan ajin, wani da ka samu laifin ma in yayi ko zina ne yakan yi kuka. To lokacin da zai yi laifin shi ma ya ji bai ji daɗi ba, bai kyautata ba, to bai gama zama cikakken ɗan ajin ba har sai shaiɗan ya gogar da shi, ya zauna a ajin, ya ɗauki abin wani ɓangaren rayuwarsa. To aji na biyu sai shaiɗan ya sa mishi jin zafin in an faɗi laifin. Jama'a mun fahimta? Saboda haka inda za a yi suka akan zuwa bayan gari sai ya ji ba daɗi, to ya shiga aji biyu. Kafin wannan matakin shi ma kansa in ya jan bai jin daɗi. In an yi maganan 'yan wiwi sai ya ji zafi. In an yi maganan manema mata sai ya ji zafi. In an yi maganan masu satan dukiyar al'umma sai ya ji zafi. To amma a aji ɗaya shi ma yana jin bai kyautata ba, yana jin zafi. To aji na biyu sai ya fara jin zafin a taɓa masu wannan laifin. Jama'a mun fahimta? Aji na uku, idan an taɓan sai ya fara mai da martani. In an faɗi laifin sai ce to ai su kaɗai ake gani. To in kaji mutum ya ce su kaɗai ake gani, taɓa sun taɓa wannan laifin ne ya ɓata mai rai. Yanzu wannan martani ne na kare constituency sa. Saboda kan an yi maganar manema mata ce to ai su kaɗai ake gani, ai kowa ma yana yi. In an faɗi kaza, to duk lokacin da shi zai faɗi laifin da zai faɗan, ba wai yana faɗa bane don yayi wa'azi a daina, yana faɗa ne don ya ji zafin an taɓa wadda yake yi. To yanzu kaga ya fara aiki ma wannan sabon Allah, yanzu ya fara faɗa don kare wannan sabon Allah. Saboda haka in aka yi magana akan abu kaza ba kyau, ko kaza ba kyau, ko kaza ba kyau, da a matakin farko shi ma yana jin ba kyau. Mataki na biyu, in an yi maganan yakan ji zafi tun da an taba abin da yake yi. To mataki na uku, ana sukan sai ce mu kaɗai ne, ai namu kawai ake gani, ka gane? To yanzu ya shiga ajin taimakon wannan matafiya tashi. To abu na huɗu shine sai ya fara nemo uzuri ma wannan abu, sai ya fara nemo uzuri ma abin da yake yin. Idan mace tana bin maza, to sai a nema mata uzuri, to ai mijin ne baya kula da ita. To in mijin baya kula da ita, sai ba ta daman yin zina, sai ba ta daman bin maza. Idan baka samu albashinka ba, albashinka sai sa ka ci dukiyar haram. Ba a baka albashinka ba, ba a kyautata ba. Mijinta bai kula da ita ba, bai kyautata ba, amma ƙarya ne kuma ya bata lasisi na ta saba ma Allah. To sai a fara kawo irin waɗannan hanzarin. Duk lokacin da za a soki wani barna, to mabarnatan sai su kawo hanzari da za su ga kamar za su taimaki wannan laifin. Jama'a mun fahimta? To aji na biyar sai fara nemo membobi ma wannan laifin. In dai za a yi hulɗa da shi, to zai nemi kai ma ka shiga ku fara. To yanzu ya zama shaidan original. To da wannan bi sannu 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 har sai ya kai shi zuwa ga kafirci, domin ƙarshe zai kai shi zuwa ga halatta abin. Jama'a mun fahimta? Wa nuraddu ala aqabina, har a maida mu akan digadigan mu ba'da idh hadana Allah, bayan Allah ya shirye da mu. Kallazi istahawathu shayatin fil ardi hayran, kamar waɗanda shaidanu suka buge su a bayan ƙasa ko a cikin jeji, suna ɗimauce, suna gegece. Lahu ashabun yad'unahu ila al-huda, kuma yana da abokai wadda suke kiransa zuwa ga shari'a. Itina, ka zo ka same. Zama da mutanen kirki kenan.
In dai kana tare da mutanen kirki, kana dan bauɗewa, da ka ga ana ƙoƙarin jawo ka. Kar ka yadda ka zauna da mutanen banza.